Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba. To zan faɗa mana wato fa'idar furen ayaba ne da kuma ita kanta ayabar. Zan kawo mana kaɗan daga cikin fa'idojinta. Ba da yawa zan faɗa ba, guda biyu kawai zan faɗa, amma akwai su da yawa zan yi ci gaba da kawo mana idan Allah ya ara mana lokaci, in Allah ya ara mana kwanaki, zan ci gaba da kawo mana wato fa'idojinta insha Allah, daga furen zuwa ganyen zuwa kuma 'ya'yan ayabar kanta wanda ake ci kenan. Amma kafin na idan zuwan ku ne na farko wannan channel ɗin namu, Magani a Gonar Yaro, ku danna mana subscribe, muna barar subscribe daga gare ku. Kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun saka a YouTube. YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo kuma ku yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Wannan kenan. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kamar yadda Hausawa suka ce, magani a gonar yaro. Ga itatuwa nan da tsirrai kala-kala muna da su a cikin gonakinmu, amma ba mu san amfaninsu ba. Wasu mun san amfaninsu kawai ta ɓangaren a ci don marmari ko kuma don yunwa, amma ba mu san fa'idarsu da amfaninsu da tasirinsu a lafiyarmu ba. To wannan shine magani a gonar yaro bai sani ba har ya sare, in ji Hausawa. To wannan kenan. Zan faɗa mana kamar yadda na faɗa a farko, zan yi mana bayanin fa'idar ayaba guda biyu kacal. Na farko, fa'idarta ga masu ciwon siga. Na biyu, fa'idar ita kanta ayaba ga masu hawan jini. Wanda in aka yi amfani da ita, insha Allahu ana rabuwa da waɗannan cututtuka guda biyu baki ɗaya, a rabu da su a warke. Hawan jini, ciwon siga. Zan fara yi mana bayanin wato na hawan jini ɗin. Sannan na zo ne mana bayanin na ciwon siga, yadda za a yi amfani da ita a warke daga ciwon siga da yardar Allah. A yi amfani da ita a warke daga hawan jini da yardar Allah. Wannan kenan. Wato yadda za a yi amfani da ita domin maganin hawan jini, ita wannan itaciya ayaba, shine wato za a samu furen ayaba, za a gan shi a dunkule ja hakan nan, furanta a dunkule zundu hakan nan, ba wanda shi yake budewa sai 'ya'yan su fito kuma su kama abin nan. To wannan furen zundun nan ja shi za a samu. Wato bayan 'ya'yan sun gama zuba, za a gan shi dunkule a ƙasa dogo yana janta. Wasu karye shi suke ma saboda karya ayaban, saboda nauyin shi. Idan ta 'ya'yan yana tafiya yana abun nan, yana tafiya 'ya'yan na binsa a baya. Wannan kululun nan ja shine furen ayaba. Wato idan aka samo shi, sai a samo kuma ganyen ayaba din, sai a tafasa su, a tafasa su, a tafasa su, su dahu sosai sosai, su sha wuta sosai su dahu. Idan aka tabbatar sun dahu, shikenan, sai a riƙa shan ƙaramin kofi 20 cl, 20 cl, ƙaramin kofi, a riƙa shan sa da safe kafin a karya. A ɗauki tsawon lokaci ana shan wannan, da izinin Allah za a warke daga cutar hawan jini. Insha Allahu za a warke daga cutar hawan jini. A daure a jaraba, in an jaraba an dace, a daure a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaka, kuma a faɗa wa 'yan uwa su ma su yi amfani da shi. Kuma kada ku mance ku share ɗin bidiyon nan kamar yadda muka faɗa muku, don Allah ku daure ku taimaka wa 'yan uwa kamar yadda kuma kuka same shi. Duk wanda ya amfani da shi kuma ya dace, ya ci gaba da faɗa wa mutane don Allah, a masallatai, a guraren zama, a ci gaba da yi wa mutane bayanin wannan fa'ida domin su ma su amfana. Domin wayannan ciwo guda biyu kusan sun zama gama gari. Da wahala ka samu 'yan majalisa ana tare, koya majalisa take, inda ta kai mutum 5 zuwa 10, sai ka samu wanda yake da ɗaya daga cikin wayannan cututtukan. In kuma ba a samu, wato an samu wanda yake da mara lafiya wanda yake fama da irin wayannan cututtukan guda biyu, daga ɗaya daga cikinsu kila a gida yana da shi. To wannan kenan. To da haka duk inda ka je kai bayanin wani lakani da ka tabbatar da yana yi, insha Allah kana da lada idan wannan mai wannan larura ya je amfani da wannan lakani ya warke ya samu sauƙi. Fa'ida ta biyu ita ce wato cutar ciwon siga. Yadda za a yi amfani da ayaba a samu sauƙi daga cutar ciwon siga da izinin Allah. Wato shi kuma ana samun furen ayaba ɗin, shi kuma ba da ganyen ba ne, da ɗanyar ayaba kafin ta nuna, 'ya'yan ayaba ɗin ɗanye kafin ya nuna, sai a samu ƙwaya ɗaya shi ma. In aka samu furen ayaba guda ɗaya, sai a samu 'ya'yan ayaban shi ma guda ɗaya, su ma sai a sa su a wuta, a sa ruwa, a tafasa, a tafasa su dahu sosai sosai.
Idan suka dahu sosai sosai suka dahu, ɗanyen ayaban nan a ɗan yayyanka ta, shi ma furen ayaban a ɗan faffasa shi in za a dafa. Idan suka dahu, shi kuma wato rabin babban kofi 30 cl za a riƙa sha shi ma kullum da safe kafin a karya. Wato a samu tsawon sati 8 ana shansa. Tsawon sati 8 za a ɗauka ana sha shi furen ayaba da ɗanyar ayaba da aka haɗa su aka dafa. Tsawon sati 8 za a ɗauka ana sha kullum da safe. A tabbatar kada a tsallake, kullum da safe a riƙa shan wato 30 cl, rabin babban kofi ana sha kullum kafin a karya. A ɗauki tsawon sati 8 ana shan wannan, da izinin Allah ana warkewa daga ciwon suga. Wannan lakanin mun ba ku shi kyauta fi sabilillahi. In kun ji ku sanar da wasu, in kun samu ku sharing ku sanar da wasu su ma su samu. In kuka amfani da shi kuka dace, in kun samu yan uwa a yi ta faɗa musu, a yi ta faɗa musu, domin a samu, za a iya samun masu wannan larura da dama wanda za su yi amfani da shi kuma su warke ta dalilin kun sanar da su. Kuna da lada a ciki kuma insha Allahu. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wani lakani da ba a ji mun yi bayanin sa ba, akan wata matsala da ba a ji mun yi bayanin maganin ta ba kenan, wato za a iya kiran mu akan lambar waya 08036472402. Ni ne naku a kullum Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kada ku mance da subscribe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.